Fa ina dawowa daga Riga Market. Na ga an kama wani ɓarawo ana sa a jibge shi. Anya ba ka gani ya kamata mu je mu ƙaddamar masa ne?
Amma ka tabbatar da abin da ya yi ko da kake ganin ya kamata mu je?
Sata mana yayi.
Sata? Sata. A irin lokacin nan?
Sosai ma kuwa.
Kawai ya kamata mu je mu ɗau hukunci a
Ni ma abin da nake gani, ana can an taru ana sa a jibge shi.
To me yake gani? Me muke jira?
Kuma ya kamata a ce mu ce mu tashi mana mu tashi.
Gaskiya me muke jira? Ya kamata a ce mu je mu
Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Ina ɗauke da labarina ne kamar haka. A wata rana, cikin zafin rana, rana ta yi zafi sosai har tana gasa fatar jiki. Ƙarfe 2 ne daidai. Na fito kasuwa zan je gida. Daidai na zo zan tsallaka titi, ina jiran wucewar mota. Sai na ji ihu ta bayana, ana cewa, "Ɓarawo, ɓarawo." Wata mata ce take ihu a rikice, tana nuna wani saurayi mai kimanin shekaru 25 zuwa 30. Yana sanye da riga da wando 'yar kanti, farin riga, baƙin wando, kuma ya ci zanzaro. Da ka gan shi, ka ga ma'aikacin gwamnati. Wannan saurayi ya ce, "Ni ba ɓarawo ba ne, me na satan miki?" Kafin ya gama rufe baki, wani ya wanka masa mari. Kafin ka ce wani abu, an hau dukansa. An yi masa duka sosai ba tare da jin komai daga bakinsa ba. Sai wani ya ce, "Hajiya, me ya satan miki?" Sai ta ce, "Naira 5,000 ya satan min da ya zo shagona ya sayi tumatir." Ana duba aljihunsa sai ga 5,000 tare da wasu 'yan canji-canji. Shi kenan sai aka hau dukansa. Tun yana iya magana har sai da ya kasa magana. Farin rigarsa ta canza kala zuwa ja. Duk sun farfasa masa fuska da sanduna da duwatsu. Abin mamaki shine waɗanda suke dukansa su suka fi kama da ɓarayi. Kafin ka ce wani abu, sun fara haɗa kuɗi don sayan fetur saboda su ƙona shi. Kai kana ganin su, ka san cewa babu wanda zai iya siya wa kansa abinci sau uku a rana. Amma abin mamaki, sun iya haɗa kuɗi don su ƙona ɓarawo. Ina kallo a kan idona, aka zuba masa fetur, aka sa taya, sannan aka ƙyasta ashana. Haka ina kallo, wutar tana ci. Tun yana yunƙurawa yana cewa, "Ku taimake ni," har ya daina motsi. Tun kana kallon kalan kayan jikinsa, har wutar ta fara cin fatar jikinsa. A kan idona, ina kallo, babu yadda zan yi, ya mutu. Daga nan sai kowa ya fara barin wajen a hankali. Kamar daga sama, sai ga wata murya tana cewa, "Mama, ba shi ya sace miki kuɗi ba, Baba ne ya cire a cikin jakanki." A wannan lokaci ne kowa ya gane cewa wannan mutumi ba shi ya ɗauki wannan kuɗin ba. Amma lokaci ya ƙure, saboda ya mutu. ‘Yan uwa, wannan shi ne labari. Duk da cewa wannan labarin ƙagaggen labari ne, Amma irin haka tana faruwa a ƙasa ta Najeriya. Magana nake yi akan ɗaukar doka a hannu da kuma rashin bincike kafin a zartar da hukunci. Saboda haka, ina mai ba mu shawara da mu daina ɗaukar doka a hannunmu, sannan kuma mu riƙa zurfafa bincike akan irin waɗannan al'amuran don tabbatar da gaskiya da kuma ceton rayukan da ba su aikata laifi ba da ma rayukan da suka aikata laifi. Ni Dr. Wamba nake cewa ban yarda da ɗaukan doka a hannu ba.